حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله ساداتنا المطهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, jiya na koro bayani kan nukudar wadi'u ilmi tafsir, wadda ina cikin bayani lokaci yayi muka tsaya game da ɗarafin da suke inkarin masharu'iyar ilimin tafsiri. To ba ƙarƙare ga hujjojinsu muka ga mai ba, da haka za mu ƙarasa sannan kuma kafin mu juyo kai. Sun ci gaba da kafa hujjoji na inkarin wannan fanni, musamman kuma hujjojin da ake kafa dalili da su wajen tabbatarsa. Jazakallahu khairan. Misalin aya ta 43 cikin suratul Nahli, ana kafa hujja da ita kan malaman tafsiri suna kafa hujja da ita kan masharu'iyar fannin da falalarsa. Faɗin Allah, Bismillahir rahmanir rahim, fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamu. Ku tambayi ma'abuta sani idan ku ba ku sani ba. Wannan suna kafa hujja da shi wajen samarwa da wannan aiki da suka yi dama a matsayinsu na ahlus zikiri, suke fitarwa da waɗanda suke ba su san ma'anonin alƙur'ani ba abin da ya ƙunsa. To wannan ayar ta sha, wannan ihtijajin ya sha raddi gun masu sukan fannin. Misalin aya ta biyu ta 44, wadda ita ce ta biyu a gun ihtijaji, faɗin Allah, Bismillahir rahmanir rahim, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ita ma tana cikin hujjojin da masu ilimin tafsiri suke faɗa falalarsa da masharu'iyarsa da ma wajabcinsa, suna kafa hujjar ita. Mun saukan maka da azzikira ƙur'ani litubayyana lin-nasi, dan kai mutane bayanin ma nuzzila ilaihim, abin da aka saukar musu a cikinsa, wala'allahum yatafakkarun, domin su zurfafa tunani. Suka ce to annabi mashru'iyarsa tabyini, su kuma al'umma tafakkuri, don haka wannan fanni nasu suna kafa masa hujja da cewa tafakkuri ne, kamar da Allah ya umarni bayan tabyini, to su kuma su yi tafakkuri. Suna kafa hujja da wannan. Sannan daga cikin hujjojin da masu musun fannin tafsiri suka radattaka da bayani, aya ta 29 cikin suratu Sad, wadda ita ma malaman tafsiri suna kafa hujja da ita gurin masharu'iyarsa, falalarsa, kai wajabcin sama. Shine faɗin Allah, Bismillahir rahmanir rahim, kitabu anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun littafi ne anzalnahu da muka saukar da shi ilaika zuwa gare ka, mubarakun mai albarka, liyadabbaru ayatihi, domin su yi la'akari da ayoyinsa. Suka ce to wannan shine ilimin tafsiri, tadabbur cikin ayoyi. Waliyatadhakkara ulul albab, masu hankali kuma su ɗau darasi su gargaɗu daga tadabburin. Sai an samu tadabbur sannan a samu tazakkur.
Suka ce kenan ba zai yiwu a faɗaku a fahimtu irin abin da Allah subhanahu wata'ala ke son a fahimta daga wannan littafi nasa ba sai an samu tadabbur. Tadabbur ɗin nan shine lura. Ta ya za a luran nan? Shine ta kan a san haƙiƙar ma'anarsa. Wannan ita ma hujja ce mai ƙarfi daga hujjojin malaman tafsiri. Sannan aya ta 27 cikin suratul Zumar, wadda Allah subhanahu yake faɗa, Bismillahir rahmanir rahim, wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal la'allahum yatazakkarun. Laqad darabna, mun saba, kulli masalin, iyakar misalai, lin-nasi, ga mutane, fi hadha al-qur'ani, a cikin wannan littafi da al-qur'ani, liyatazakkaru, dan su gargadu. To waɗannan dai su ne kusan ayoyin da malaman tafsiri suke ba da hujja da su. Nan suna da yawa, amma dai ma'anar dai ɗaya ce, tana maimaituwa ne kawai. To ga abin da masu musu suke cewa kan wannan ayoyi, suna ganin babu hujja a ciki ta yin tafsiri. Da farko dai aya ta 1, fas'alu ahla zikiri, ai ana shan jinta a bakin malaman tafsiri. Duk malaman tafsiri yake son ya buga kansa tambarin isa sai ce fas'alu ahla zikiri, a taho gun masu tafsiri, in kuntum ta'lamun, in kuntum afwan la ta'lamun, ku taho gun masanan tafsiri in ku ba ku san shi ba. To ga yadda suka yi da ayar, suka ce yakfikum an tutabbiqu ma qultum min anna al-ayata idza nuzira ila tanasubiha ma'a ma qablaha wa ma ba'daha zadatu duhan. Muna jan hankalinku, ji masu musu suke ga malaman tafsiri, ku ɗabbaka wannan ƙa'ida ta cikin mabadi'u na fannin naku, wadda kuke cewa idan ana son a gane aya tarwai, to a kalli abin da ya zo gabanta da abin da ya zo bayanta. To mu a nan mun ga ba ku yi haka ba, kun ɗauko kawai aya bata ma cika ba, sannan ba ku yi tanasubi da kuka ce yana da fito da ma'ana ba, a dubi farko a dubi ƙarshe, sai kuka ɗau fasalu ala zikiri. To ai wannan umarni ba ta inda za ku shiga ciki, ba maganar tafsiri, ba maganar malaman tafsiri a nan. Fasalu ala zikiri jawabi ne ga maganar da ta gabata cikin aya ta 2 da aya ta 3 cikin suratul anbiya, inda Allah yake faɗa, Bismillahir rahmanir rahim, ma yatihim min zikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mislukum afatatuna as-sihra wa antum tubsirun. Wannan ayoyi guda biyu da suke bayanin tahaddin kafirai ga manzan Allah, to su ne ita wannan aya ta fasalu ala zikir ta 43 cikin Nahalu take ba da amsa. Dama ta maimaitu a anbiya'un ta zo, a Nahalu ta zo. Amsa ce ga wannan inkari da kafirai suke. Me inkarin da suke? Shine Allah ce ba wani min zikir min rabbihim mudazin ma ya'tihim, babu wani littafi da yake sauka gare su daga ubangijinsu abun faraswa sai sun saurare shi da raini, suna masu wasanni, zukatansu suna cikin rafkana, suka ɓoye sharri a ransu. Allazina zalamu hal hadha, suna masu cewa hal hadha illa basharun mislukum, wannan mutum da zai ce Allah ne aiko shi ba mutum ba ne kamar ku. Afatatuna sirra wa antum ta'lamun wa antum tubsirun.
Yanzu a zaina muku hankali, matsafi ya zo kuna gani ya raina hankalinku, ya sa ku bi shi. To suna inkarin miye a nan? Suna inkarin a samu ɗan adam da yake ci, yake sha, yake yawo a kasuwa, ma'ana yake cin kasuwa, yake kasuwanci, yake fatauci, a ce ya zama jakadan Allah, wanda gashi sama can shaƙe da mala'iku, fadar Allah tana shaƙe da dogarai da dakarun jami'an tsaro, sannan a ce a zo a cikin mutane gama gari a ɗau almajiran da suke ganin a ganinsu ya gaza, abinda zai ci ma sai ya fita ya nema, bai fi ƙarfin abinda zai kai baki ba. Duk irin wannan abu da fada take da shi, a rasa wanda za a turu sai wannan. Kamar da Allah ya sha faɗar haka ɗin a wurare da dama yana sharhi. Suka ce me ya sami wannan annabi? Mali hadha rasul yakulu ta'ama yamshi fil aswaq, laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqi ilayhi kanzu naw takunu lahu jannatun yakulu minha. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Hujjar su kenan. Me yasa wannan annabi yake cin abinci? Me yasa yake yawo a kasuwanni yana fatauci? Me yasa ba a saukan mai da wani mala'ika ya dinga bodyguard gare shi ba, yana raka shi inda duk zai je, fa ya kuna ma'ahu nazira, ta shi iyar da saƙon dan mu san daga gun Allah yake, mu ga wani mala'ika shirgege yana bin sa. Me yasa ba a saukan mai da taskar arziki ba ya fi kowa kuɗi? Me yasa ba a bashi manyan gonaki da rafuka da lambuna waɗanda zai dinga ci daga gare su ba sai ya je ya siya yi awo a kasuwa ba? Kai suka ce duk wanda ya bi wannan mutum babu wanda ya bi illa tsafaffen mutum, ko kuma maf'uli da ma'anar fa'ili matsafin mutum, wannan mutum matsafi ne. To jama'a, wa amsal hadhihi al-aqwal fi'atin suwar wa suwar mukhtalifa, irin wannan maganganu da kafirai suke kalubalanta annabi da su suna da yawa a ayoyi daban da surori masu yawa. To sai Allah yake ba su amsa a cikin suratul anbiya ta 7 da ta 9 da cikin suratul Nahl ta 44, inda yake cewa wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Da za su ce ai kai mutum ne, kana siye kana sayarwa kana ci kana sha, ba za su imani da kai ba. A gabanka an taɓa aiko wani jakada da ba mutum ba? Ai duk na gaban kan dama mutane ne. Yau da mala'iku ake aikowa sai su ce me yasa kai baka zama mala'ika ba? Ai dama sauran duk mutane ne. A sunnar Allah yana aiko mutane ne, nuhi ilaihim muke musu wahayi. Amma tunda su kai ne na farko a cikinsu, ba su san cewa sauran annabawan namu duka mutane ba ne. To gaya musu fas'alu ahlal zikiri, su tambayi ahlul kitabi in kuntum la ta'lamun, in ku ba ku san cewa mutum ake aikowa ba, ku tambayi waɗanda aka aiko da annaba kafin ku, ku tambaye su shin mala'iku ake aikowa ko mutane ka Makka da suke cin abinci, suke shan ruwa, suke cin kasuwanni. Daga ce to me shigar da ku nan? Ku ahli kitabi ne? Ku ɗau aya ku ta maimaita ta, ku ta ba ruwan aya da ku, ba abin da ya haɗa ku da aya. Wa ma ja'alnahum, sai suka ce ku duba ƙarshen aya, yana da fito da maganar me ake son a tambayi ahlul zikiri. Ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama, da suke cewa ma li hadar rasuli yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, sai Allah yake cewa ma ja'alnahum, su ma na gaban da suka wuce gabanka, ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'ama, ba mu yi su ba jiki da bai cin abinci. Balle yau kai ma su sharɗanta maka Ba za su imani da kai ba sai in baka cin abinci. Wa ma kanu khalidin, kuma ba mu yi su masu wanzuwa ba, suna ci suna sha suna mutuwa kamar da ake mutuwa, sai dai mutuwarsu da bambanci, su ahya'u inda rabbihim yurzaqun. Summa sadaqnahumul wa'ada, ka ce musu tambayi ahl zikiri, za su gaya musu da aka fijire da waɗancan, mun yi alƙawarin wanda duk ya saba musu za mu daka shi, za mu halaka shi. To da aka saba musu nan su tambaya su ji, mun yi abin da muka ce za mu yi ko ba mu ba. Sadaqnahumul wa'ada fa anjaynahum wa man nasha'u wa ahlakna al-musrifin. Muka tserar da annabawan namu da aka raina ana ganin ba su isa ba. Ƙarfin waɗanda aka aiko da isarsu da buwayarsu da kuɗinsu yasa suka ga ai su ba za su bi waɗannan almajirai ba. Don mabiya annabawan nan nam akwai sarakuna amma tsirari ne, akwai masu kuɗi annabawa amma tsirari ne, mafi yawa talakawa ne, mafiya yawan su talakawa ne. Sai Allah ce to su tambayi alar zikir da dan su musu bayani, shin alƙawarin da muka yi nan mun cika ko ba mu cika ba, dan su kiyayi kansu. Mun tserar da waɗannan raunana da muka aika, mun ba su kariya, sannan mun halaka maɓarnata. Su ma suna son haka ta same su ne? In suna so to bismillah, in kuma suna son kansu da arziki to su tambayi Ahlul kitabi ya aka yi, su ji cikakken bayani, su samu kansu mafita. Yau ce kun ji yadda tanasubin da kuka ce a duba farko da ƙarshe ya nuna, ku nuna mana a farkon da ƙarshe a tanasubin da aka nuna malaman tafsiri ake magana. Wannan ƙalubale ne yana nan sun aje shi, ban samu wata gamsasshiyar amsa ba, duk da dai za mu ba su gwargwadon iko. Amma a gaskiya amsar da aka ba su bata gamsar da ni ba, duk da kuma ina tare da masu tafsirin da haka ma nake yi. Suka ce ku wace tanasubi a dubu farko ba haka makaranta ba Shehu Sawu ya ba. Ce to ga farkon ga ƙarshen yana nuna ba da ku ake ba, kun laƙe wa aya kuma kun shahara wa duniya da ku ake. La sababin sauka, la tanasubi, ba ɗaya da ya nuna ku. Haka fa'alu zikiri idan fi hadhihi al-aya hum ulama'u ahli al-kitabi al-alimuna bi akhbar al-anbiya al-mursalin fihim. Kenan a nan fas'alu ala zikiri ana nufin malumman mazuwa littafi, Kirista da Yahudu, su ake nufi ana da ahlul zikiri. Walaysa ulama'u tafsir, ba malaman tafsiri ake nufi ba. Wasu'alu khassun bima taqaddama dhikruhu min kauni ulaika al-anbiya'i rijalan min al-bashar yakuluna wa yashrabuna wa yamshuna fil aswaq bimufradihim min duni rufqatil mala'ikati lahum. Suka ce iya abin da Allah yake faɗa a tambaya shine ana son a tabbata wasu kafiran Makka da ma sauran kafirai cewa fa dukkan annabawa mutane ne, suna ci, suna sha, suna kasuwanci, suna tafiya su kaɗai, suna hawa jakuna da dawaki, mala'iku ba sa raka su, ba a taɓa yi ba. Don me za su zo da wannan sharaɗin tunda a da ba haka ake ba? Da haka ake sai ya zama suna da hujja, amma ba haka ake ba. Iyakar maudu'in fas'alu kenan. Inda wani ƙari to sai ku gaya mana ta yadda kuka gano shi. Ya jama'a, suka ce musu ga wata ƙalubale. Min aina lakum min mun ɗalaƙi ƙaunin layi ta'ala haza fas'alu ala zikiri. Wai daga ina a cikin wannan aya kuka samu, daga mun ɗalaƙin wannan aya kuka samu ku fidda an tastakhriju salasa mi'atin wa tis'atan wa tis'ata alafin wa arba'ati wa arba'i mi'ati ilman. Muƙaddara ma fas'alu ala zikiri, suka ce muƙaddara tasliman jadali da ku ake. To mu dai a nan ba mu ji inda aka ce ma'anar ahlul zikiri Su zo da abin da annabi bai zo da shi ba. Ku fidda fanni 309,400 daga cikin Alƙur'ani, wanda babu aya da ta zo da su, babu hadisi. Fanni 309,400. A ina suka fidda su? Ai mun karanta shekaran jiya ko? Min asali tis'atin wa tis'in alfan wa arba'i mi'ati wa arba'i mi'atin wa hamsina kalima. Ƙur'ani, kamar da Shehu Sawu ya faɗa, kalma 77,450, wadda aka fito da waɗannan kalmomi daga aya 6,666. Ƙarƙashin kowace kalma akwai ilimi huɗu, daidai da zahirinta, daidai da baɗininta, daidai da haddinta, daidai da maɗala'inta. Mun karanta? Yana cikin Hashiyatu Sawi da sauran tafsirai. To shine masu inkarin fannin suka ce, mun yadda da ku ake, ku ne ahlul zikiri. To amma wannan fannin dan aka ɗauki maɗala'i, zahiri, baɗini, haddi, kai adadin hudun nan, kai sau ɗinsu da 77,450, zai baka 309,400. Shi ne adadin ilman da malaman tafsiri suka ce sun ƙunsu a ƙarƙashin ayoyi 6,666, kuma ƙarƙashin kalma 77,450 za a samu ilimi fanni 309,400. Suka ce to a ce ku ne ahlul zikir ɗin, muna son ku gaya mana yadda kuka samu wannan. Mu dai ga abin da yasa muke musu daga koyar manzo Allah, wani abin da kuke faɗa shi ake faɗa, ibtiga alfitnati. Ibtiga alfitnati ne wannan. Ga hujjojinsu, suka ce mun duba alqur'ani min awwalihi ila akhirih, daga farkon alqur'ani zuwa ƙarshen alqur'ani, lam nara sahabata sa'alun nabi sallallahu alaihi wasallam illa fi 14 mas'ala. Ku ji da kyau, ala duli 24 aman istagraqaha nuzulul qur'an. Suka ce mun bi alqur'ani, tunda dai dama in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Suka ce mun koma alqur'ani, ga abin da muka samu gaba ɗaya a muddar shekara 24 da alqur'ani ya ɗauka yana sauka munajjaman kan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Iyakar tambayar da sahabbai suka yi wa annabi, Allah ya shiga ciki ya saukar da wahayi ya ba su amsa, ƙwaya 14 ce rak. Ku kuna da ilimi 309,400 fanni kawai, su kuma mas'ala gaba ɗaya 14 ce da su a alƙur'ani. 8 a Baƙara ta 1 aya ta 186, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Ita ce ta ɗaya. Idza sa'alaka, in sun tambaya, wannan iftirazi ne ma, amma sun sa ta a cikin lissafi. Ta biyu, aya ta 189, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj وليس البر بأن تاتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي واتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Suka ce tambaya ta biyu kenan da sahabbai suka yi wa annabi, Allah ya saukar da wahayi kanta, tambaya kan jariran watanni. Ta uku tana cikin aya ta 215 Baƙara, yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falwalidaini wal aqrabina Wal yatami wal masakini wa ibn sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alimun. Amin ya rab. Wannan ita ce tambaya ta uku. Ta huɗu, yas'alunaka an ash-sha'r al-arami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wa saddun an sabilillah wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ali minhu akbaru inda Allah wal fitnatu ashaddu min al-qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Tambaya ta uku kenan wadda sahabbai suka yi wa manzon Allah. Allah yi wayi kai. Ta biyar, aya ta 219, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Ta biyar da ta shida kenan, ga ta shida a cikin aya ɗaya. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qulil afwa kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tafakkarun. Wannan su ne, ita ce tambaya ta biyar da ta shida a iya muddar saukar ƙur'ani. Tambaya ta bakwai, aya ta 220, wa yas'alunaka 'anil yatami qul islahum lahum khayr wa in tukhalidukum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Wannan ita ce tambaya ta bakwai da sahabbai suka yi ta. Sannan ta takwas, aya ta 222 duka a Bakara, was'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuna ta yadhurna fa idza tadahharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ta tara, aya ta 4 cikin Ma'ida, yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Ita ce ta tara. Ta goma, aya ta 1 cikin Lamfalu, yas'alunaka anil anfali qul lanfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. An zo a dole ne sai an zo din. Idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum, kuma fi nafsi alwaqti wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. In an faɗe shi su firgita, in an bace shi su naɗu, in sun firgita su ambace shi dan su nutsu, in sun manta shi kuma su ambace shi dan su firgita. To duk inda aka juya dai za a ga sirrin lizzikiri. Fa hal min muddakir, dan magana ba ta kowa bace illa al muddakir. Eh, Allah majalna min al muddakirin. Dan haka kun ji abin da ya ce, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah waj'alna min al mutawakkilina alayka. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallahi zu fadlin azim. Ka samu cikin su ya Allah. Amin ya rabbi. Kun ji ta 10 jama'a. Ta 11 ita ce ta 85 cikin suratul Isra. Was'alunaka 'anil ruhi qulir ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Ta 12 Kafi 83. Wa yas'alunaka 'an dhil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Ta 13 Daha 106. Wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Ta 14 aya 42 cikin Nazi'at. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa 'ashiyatan aw duhaha. Daka ya jama'a, waɗannan su ne masu yinka daga cikin ji iya abin da muka samu na mas'ala na yas'alunaka 14 rak. Nan akwai ta 15 kamar yas'aluka lis-sa'a da kuma yas'alunaka annaka hafiyun anha ta maimaitu, to amma dai maimaici ne, ba sabuwar tambaya bace wannan da yas'alunaka ka annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakin aksar nas la ya'lamun, maimaici ne. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursiya qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Saqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa bagta. Tana cikin La'arafu 187, amma wannan maimaici ne. To kuma a hakan ma suka ce to matan mal ittifaqu alaihi, abin da aka yi ittifaqi cewa waɗannan tambayoyin sahabbai ne suka yi su guda 10 ne. Al'asharatu faqat, 10 rak, amma raguwar guda 3 a 14 na Ahlul kitabi ne, ba na sahabbai ba ne. Ɗaya kuma a ciki ta kafiran Quraysh ce. Da haka tambaya 10 ce ma da sahabbai suka tsawon shekara 24. Ku ce tambaye ku ake, tambaye ku ake, ku Allah ya aiko, wanda aka aiko ma gashi. Tambaya 10 aka yi mai a shekara 24. Ku kuma daga tambaye ku ku barke, to ilimi kuka fishi. Suka ce fa duk da haka wannan ta ɓangaren abin da ya shafi ƙur'ani. In muka dawo ta gun hadisi, shi ma yana cewa wannan fannin na malaman tafsiri ƙirƙira ne da bai da asali. Kuna jin zance yanzu matsalar fanni 309,400, kun ga ai lallai waɗannan mutane suna da buƙatar amsa kai. In ya zama na sahabbai mas'ala 10 ce da su a ƙur'ani, ga kuma ɗan ƙarnin dubu da kaza yana magana da matsala 309,100 kaza, ‘yan kan 300 da kazan sahabban ba su da ɗaya bisa gomansu. Ayyul fariƙaini a haƙu bilamni, waye gaba ku da su? Amsa dai za a ce kulluhum udulun, ce to saka ku yadda suka yi. Suka ce tare da cewa kutsawa a matsalolin nan Amrun sahihun nisbati ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba fa wai muna da ka ba ne, in ji fa masu inkari. Hakaitawa nake kan malaman tafsiri ce na son su rufe makarantunsu. Suka ce abu ne mai ingancin nisba daga manzon Allah, kutsawa cikin mas'aloli. Daga ciki ga kaɗan daga hujjojin da suka a dunkule. Akwai hadisin da yana cikin Bukhari na 7291, Muslim 2360 da waninsu, saboda lokaci na takaita. A yanzu ma haka kuna gani, min al-mahadi ake yi lallahadi, daga teburin rubutu zuwa teburin tafsiri. Saboda me? Shekarar ta ƙare a ayyuka. Na so a ce an ɗan samu sarari na rage aikin. To, turidu wa uridu wa la yakunu illa ma Allahu yurid. Saboda haka ga kuma wani abu da da na ɗauke shi kankani, ashe babban matsala ce. Wannan sauyin gurare da ne wa littattafai sakamakon ƙara kantoci da ne na caccanja musu yana haifar min da matsala babba. Wato sai yanzu na gane ashe hatta gunda na ajal littafan duk kaina ya haddace. Sai na tafi ɗaukar littafi in dakaci gusan tarar babu shi. To aiki ne sai in minti 10, minti 15 ban gano shi ba. Saɓanin da na saba ga inda yake, da na tafi sai in gaba ya gurin, sai zama mun aiki in tabi in tabi in tabi in tabi. Wani ma haka nake haƙura in ba mai yawan mujalladai ba ne, wanda zai zama ɗaya biyu ne ko uku, wuyar ganewa yake saboda yawa. Wannan ɗan canja gun sai nake cewa to ga wata hikaya da nake jin ta da kamar almara, an ce Shafi'i yana shiga kasuwar toshe kunne saboda in ya ji hayaniya da yawa tana shiga haddasa. Na ce ko gaske ne almaran nan da nake ji? To dai gashi littafai ne, ni ban taba giya wani haddace gun da suke a jaba, sai yanzu na caccanja musu gun. Abu yake zama mun tashin hankali, yana ƙara mun lokacin rubutun. Sadaka ai haƙuri, ko ɗazu ma baƙi sun zo mun ayari guda daga Zari ake gayan yanzu su yi haƙuri. A wannan yanayin ba zai haɗu da gaisa da baƙi ba. Idan ba haka ba za a zo nan ban ma gama fitar da ko sadara ɗaya ba. Ka sauko da littafan kansa. Wani lokacin akan abin da ka sauko da su daban, sai ka tadda wata nukuda tana buƙatar kai maganar ta. In ka batta kai kanka wata ran za ka buƙace ta. Wallahi za ka buƙace ta, kuma ƙarshen ta ka buƙace ta ka rasa yadda za ka yi da ita. Ko kun san nakan sa karatu na in ɗauko biro takarda an kwafe shi. Na taɓa shiga motar da kai Alhaji Shafi'u wanda ya kawo hankici, motarsa na shiga ya sa mun karatu. Karatu na muna tafiya. Da na ce kashe ma. To ashe Allah na nufi na da arziki. Ni ban fiye jin daɗin saurari karatu buna wani fi son jin na wani. Sai na ce bar shi da mun hira bar shi mu ji. Ana karatu ana karatu sai ce kai. Sai na ji ina maganganun daban da na san murya ta ce zan Musa an ce ba ni ba ne. Yaushe ne wannan maganganun? To ina ma na gansu. Nan na ce masa maza samun biro takarda wannan magana sai na kwafe ta. Sai na kwafe ta. Na dawo na ɗora wani aikin a kai. To idan kana ganin irin nukudodin waye kai ne za ka wuce, to ka wuce ɗin. Wataran za ka tauna yatsa. Da haka ko littafi na rubuta zake jan kunnen masu mun ɗab'i da masu tafin da masu, in kuka yadda takarda ɗaya mai da ita sai dai Ubangiji. Haka masu ganin abin sassauƙa ne, kai da kake amma ka fi kowa sanin wayarsa. Dan takarda ɗaya ce za ta ɓata hankalinka sai tashi, saboda ba dole ka mai da ita ta kyau irin ta farko ba. Waccan huwa cewa wani wannan sa kanka kake. Na gwada haka ba da ba sau ɗaya ba biyu. Takarda ta ɓata in so in mai da ita in yi in mai da ita yadda na yi ta farko ta gagara. Saboda haka jama'a dole su fahimci wuyar da take cikin al'amarin nan, su dinga afuwa. Wallahi yadda kuga mace tana naƙuda akan gwiwa, haka rubutu yake. Wani lokacin ɗan abu ne kaɗan zai gilma, ƙanƙani bari in ɗan yi kaza, ka dawo kai ta laliban mas'alar da kake, wallahi sai duka hakura da ita ta wuce. Ya maka baiwarta baka girmama ba, ka bari ya ɗauki abarsa shikenan an wuce. Bin yana da wuyar gaske fiye da zato. Allah a dinga abuwa. Ina kuma ba waɗanda ake shiga haƙƙinsu na zumunci afuwa a haƙuri kan abin ne ba yadda za a yi, abin da ya fi ƙarfinka sai dai ka bawa Allah. To amma mu gode Allah da ya zama alkhairi ne.
Ba zuwa kai aka ce yana kwance ba lafiya ko ba yadda yake ko ya wani uzi aiki yake yi wanda dama dan ma wannan ka zo ku gaisa din. An fahimci wannan. Malamin muka je da shi dubiyan mara lafiya, aka ce niki tafiya mu wala mu je, sai a ce ai an sallame shi. Mu sai mu ji ba daɗi, sai mu ga malam yana fara'a, sai ce dubiya ta kyau. Mu kuma sai mu ga to an wahala an zo ba a ga mutum ba. Shi kuma sai ga cewa to ai lafiya ya samu, ya fi a ce an zo bai san an zo ba, gwamma zo a ce an sallame shi. An fahimta? Ka zo baka gama mutum ba a ce rubutu yake, ya fi ka zo ka gan shi watakila ma yana neman abin da zai rubuta ya tafi babu, ko ba ma abin da zai rubuta ya zauna yana hira, ko ba haka ba ne? Wata rana muka wuce wani dan kareren gida a nan yamma da gari nan, amma zamani ya tadda shi ya zama lokal. A lokacin sai an sake waiwayi, in ka wuce sai ka sake waiwaya ka sake kallonsa. Sai malam yake cewa wannan gida ya tsantsaru yayi kyau, amma da za a ce akwai ɗakin halwa a ciki. Wani abu da duk bai zo a tunaninmu, wataƙil shi ma a tunanin mai gidan bai zo ba, Allahu alam. Ban jin shi ɗin ma ya tuna ya ɗakin halwa. Malam ya ga gida ya yi gida, sai walƙiya gilas yake. Ya ce wannan gida ya tsantsaru ya yi kyau, amma idan akwai ɗakin halwa a ciki. Subhanallah. In kama suna a wannan saboda abu ne mai kyau. Ɗaya daga cikin manyan attajiran Kano ya gayyaci malam wata munasaba, Alhaji Sunusi ɗan tattallaji kansa, da kun san tsohon aminin malam ne. Wata munasaba ta tashi ta sai kira malam, muka raka malam. Sadda malam zai ta baka fito, motar ta samu wata matsala, lokacin uzurin yayi ba zai yi a gyara a tafi ba, mota ta ji jiki, ga uzuri na amininsa, ga ba ƙaba. Ya ce a cewa ta wurta si muka ce gidan wani za a kuma duniya ce za ta haɗu babban abu. Ya ce to idan zan shiga, idan radda za a kai ni kabari, jin za ku nemo min wadda za a kai ni cikinta, ba wadda za a kai kowa ba. Inda za mun ya kai kabari, ku nemo min tasi. Muka da muka taro tasi, ashe wani aiki Allah zai. Muka tafi da tasi muka je gidan Alai Sunusi rahimahullah rahmatullah alaihima. An gama abin da za a yi, ga manyan mutanen nan ba irin wanda babu abun Allah ya ƙyale su duk, ya taho ya rako malam mota. Ba wanda ya biya raka mota illa malam. Ya taho malam yana ya koma gani ana cewa akwai jama'a, akwai uzuri, a koma yana abu alaga ta malam sai na kai ka mota. Aka taho yana jiran a juya wata jif ko wata, sai ga mai tasi tana hayaki ya ji. To abin da ya ba mu mamaki yadda abin ya doke shi, ya ce alaga ta malam, kana nan akan wannan tsarin har yanzu da na sani? Sai ya ɗauko hankici ya dinga ɗaukan hawaye, sai fashi da ku shar shar shar, sai hawaye dinga zuba daga idansa yadda ya ga malam a wannan matsayin. Ba a daɗe dawowa daga taron da Albashir ya yi na bashi daktora ya tara duniya, presidential reception aka ba malam. Ba a daɗe dawa daga wannan taron, idan yana yawo a tasi. Alai Sunusi sai ya fashe da kuka, ya ɗauko hankici ya sa ido, ya juya gida yana ɗiba hawaye da majina. Ashe wani abu ne. To shi ma nan sai ke nuna waye shi, in ba dan a zuciyar da akwai rurutaccen imani ba, ai gani zai ga wani gani waɗannan malaman kaza zai kaskanci zai kalla, shi kuma wani karatu ya daban a cikin ganin malam atasi tana hayaki, ya zama ya fashe da kuka, yana ɗiban hawaye idansa da hancinsa. Wani ma'ana dai shi wani abu kan faru a ƙarshe sai ya haifar da yawwa wani alheri. Ka zo duba mutum me yake yi, me ya hana baka gan shi ba?
A nan sai ka ga riba ma ka ci ai. An zo an ce littafai ya tara kewaye kansa da su, bai da sakan ɗaya da zai ce ma salamu alaikum ko ka ce masa. Ya ma uzuri ka juya, sai ka daɗa gode Allah. Za ka itar da wani abu akasin haka. An fahimci wannan. To ya Allah ka ban mu naka, mu rayu akan tafiyarka, ka karɓe mu kanta da girman ma'aiki. Amin ya rabu. To jama'a kuna jin maganganunsu ko? Suka ce Bukhari ya ruwaito hadisi na 7291, Muslim 2260 da waninsu daga Abu Musa al-Ash'ari. Yana cewa ku yi haƙuri da marja'i saboda yadda aka tuka haka ake ci, ba lokaci. Ƙala ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana shiya'a wa karihaha. An zo da manzo Allah tambayoyi kan al'amura, sai ya nuna ƙin tambayoyin. Falamma aktsaru alaihi, da suka yawaita masa alaihi almas'alata tambaya, gadiba sai yayi fushi. Wa qala ce saluni, so kuke ku ga iyakar zurfi na, to na buɗe ƙofa ku ta tambaya ta. Wa fi lafzin, a lafazin Anas ibn Malik ya ce man ahabba an yas'ala an shay'in falyas'al anhu, wanda duk yake da wata tambaya da yake so yayi mun na mai izini. Fa wallahi la tas'aluni an shay'in illa akhbartukum bihi ma dumtu fi maqami hadha. Na rantse muku da Allah, inda ina tsaye a nan gun da nake tsaye, ba abin da za ku tambaye ni daban ba zan ba ku amsarsa ba. Fa aksaran nasul buka, a sai mutane suka barke da kuka. Aksar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kuli, shi kuma Allah ci gaba da cewa saluni saluni saluni. Fa qama ilaihi rajulun, tunda ba tare an zama ɗaya ba, wasu na kuka, wasu kuma suna cewa bari mu gwada. Eh, irin waɗancan adalan na ɗaya ɓangaren ne. Ku ji fa, maimakon shi yayi kukan yadda sauran aka shagala da kuka, shi sai ga a ba wani nan. Eh, tambayar ce ba a son yi, shi sai yayi. Bari ya gwada ya gani, watakila amsa ce babu. Faƙa mai laiwa ƙala ce dalili na na faɗar wannan da ku ji tambayar da aina mudkhali ya Rasulallah, me makoma ta ya ma'aikin Allah? Faƙala ce annaru, ya ce ɗan wuta ne kai. Yana cikin Bukhari wannan, yana Muslim. Har Ibn Hajar na bi shi in ga me zai ci, saboda kullum udulun, sai na tunda wannan Allah da ikonsa a wannan binciken na ganta, sai ne wo nabi Ibn Hajar me zaka ce kullum udulun? Gashi ya tashi ana huɗu ba, ya ce ya Rasulullah, kowa tabbata daga ya Rasulullah sahabi ne, mushriki ba ce ya Rasulullah. Dan itirafi da risala imani ne, alama ce ta istislami. Sai ce ya Muhammad, kuma ma mushriki ba zai zo annabi yana huɗu ba ya zauna ba. Haka sai na bishi cikin juz'i na 13 shafi 324, sai na ga ya ce lam aqib alasmi hadha ar-rajul fi shay'in min duruqi. Duk na bi hanyoyi ban san wane ne wannan mutum, ban ga sunansa ba. Na ce a tsara na ina gani ne dariya. Na ce Malla Ibn Hajar, Allah kai rahama, kai Allah ka jikan wannan bawa kai masa rahama. Ka annahum abamu, to amma a nan ya ɗanyi wani ƙoƙari bi irin abin ya wanke wasge waje ce ka annahum abhamuhu amdan litasattur alaihi. Amma dai na fahimci kamar sun ɓoye sunan ne da gangan dan a saya shi. Dan a saya shi. To kun ji. Shi dai annabi bai saya ba. Kenan bai daidai ba. Shi ne matsalar. Kuma yanzu ƙarshen ta yana nan an saya shi ana ta jabar radiyallahu anhu. Bayan gashi a gabansu su suka rawaito suka inganta, yana Buhari yana Muslim. Tashi ya ce na Mahmud Khali makoma ta ya Rasulullah ce wuta. Sun saye dan me? Saboda yana da hadisai watakila ana ta ce mai radiyallahu anhu, kuma ba sa son addina. Wannan yana wuta shi ta shafa wanda ya faɗa. Su inda suka kai shi daban, kulluhum udulun. Allah ka sauwaka. A riwayar Muslim Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi ya ce la yas'aluni ahadun an shay'in illa akhbartuhu. Cikin ku ba wanda zai tambaye ni kan wani abu a yau sai na gaya masa, sai na bashi amsar tambayarsa. Walau sa'alani an abi, kai ko nasabarsa yake so ya tambaye ni zan gaya mai. Ba sai abin da ya shafi ilman sammai da kasai ba, abin da ya shafe ka a kankin kanka ka tambaye ni in gaya ma, in ji manzon Allah. Sai Abdullahi dan Huzafa ya tashi ya ce man abi ya Rasulullah, waye babana? Kale abuka Huzafa. Suna da kuma tabbacin annabi bai taba ganin sa ba. Sunansa Abdullahi, sunan babansa Huzafa. Ya miƙe cewa ya sunan babana? Ce Huzafa. Waje da ɗargun tsimewa, saboda sun san annabi bai san shi ba. Kuma a ƙarshen riwayar ya koma gun gida, kan ya ji labar ya koma mahaifiyarsa ta ɗura mai hannu aka ta ce ban taɓa ganin ɗa mai ukuki irin ka ba. Yanzu in banda Allah ya sa na tsare haƙƙin amana, yau da ka tona maka kanka asiri ka tona mu. Ta ce to amma na gode Allah da wannan wotar taka ya zama da ta dace da waƙi'i. Uwar tana mai gargaɗi. Can da kai wannan tambaya an zo an ganga tambaya da kai, inda da wata matsala da baka sani ba fa ya tona maka asiri ya tona mun. A wata riwayar wani ya ce masa aina naqati, taguwa ta bace yana ta cigiya ya rasa inda take. Ya Rasulullahi ina taguwa ta? Ce ka je jeji kaza, jikin bishiya iri kaza, asal wayinta yana makali ka kama. Wani ya tambaye shi bahira ya gaya mai, wani sa'iba ya gaya mai, wani ya tambaye shi waqatis sa'a, wani ya tambaye shi safa da marwa su zama gwal, wani ya tambaye shi kan hajji. Zuwa ƙarshen riwayoyi ne dai da yawa na haɗe su saboda larurar lokaci. Qatada ya ce sa'alu rasulullah hatta afahu bil mas'ala, suka ta tambaya kan manzo Allah har sai da suka kewaye shi ko ta ina da tambaya, wannan yayi ta can, wannan yayi ta nan, wannan yayi ta nan. Akan mas'alar haji wani ce a fi kulli amin ya rasulullah, duk shekara za a yi haji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce utrukuni ma taraktukum, idan ban ce muku ba kan wajabcin abu kakku ce mu. Law qultun am la wajabat, da na ce i shikenan an gama. Kuma wa man tarakahu kafara, wanda yake da ikon yin yaki ya kafirta. Dan haka kakku min irin wannan tambayar da za ta jawo nauyi, har yake faɗa cewa mafi zunubin mutane wanda ya jawo musu saukan nauyi kansu, abinda ba a wajabta ba ya jawo aka wajabta shi, ko abinda ba a haramta ba ya jawo aka haramta shi. Ya ce to wannan ya fi kowa zunubi. Da aka ji a ƙarshe Katada ya ce fa zahaba ilaihi Umaru radiyallahu anhu ya tafi, fa baraka baina rukbatayhi wa qabbala qadamaihi, ya durƙusa a gaban manzon Allah ya sambanci diddigen annabi sallallahu alaihi wasallam wa qala ce radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa bil qur'ani imaman ufu afallahu anka ya rasulullah, kai mana afuwa, kai ma Allah ya maka afuwa ya rasulullah. Falam yazal bi bai gushe ba yana maimaita wannan kalmomi saboda kundukukin sa yayi ja, ma'ana fushi kenan. Sai da Umar ya dinga maimaita hatta radiya, sai da annabi ya sauka. Sun makala ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantse muku da ran da yake wanda yake riƙe da raina a tafin kudura, laqad uridat alayya aljannatu wan naru anifan, da wutar da aljanna gaba ɗaya sai da aka aje mun su fi urdi hadha la'id, a jikin wannan bangon da kuke gani, wutar da aljanna duka aka kawo su nan, aka yi majigin su gabana, in ba da duk amsar da za a tambaye ni ga su. Falam araka al-yawma fil khairi wa shar, ban taba ganin alkhairai da sharrace sharrace irin na yau ba. Don ga wuta buɗe ga aljanna buɗe, an min tutsi da duk abin da ke cikin su ina gani. Yace ban taba ganin alkhairi irin na yau kamar da ban taba ganin sharri irin na yau ba.
Sannan sai ga wahayi, aka duka tambari, sai ta sauka: ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasukum wa in tas'alu anha yunazzalu qur'anu tubda lakum afallahu anha wallahu ghafurun halim. To a nan masu rushe tauhidi tafsiri suka ɗauki zantuttuka da suka ce kun gani, ashe karanta tambayoyi da kinsu da yake ba amsa ce babu ba. Tun sa sani kuka gashi yana rantsuwa a tambaye ni duk abin da aka ga dama. Ku kun san nasabar mutane? Shi yana cewa har nasabar mutum, iyayenka da kakanninka, in kana so tambayin ni in gaya ma. In kai dan aure ne ko dan zina ne, tambayin ni in gaya ma. Yadda aka yi ma cikin ka ya shiga, tambayin ni in gaya ma. Me a wuta, me a aljanna, tambayin ni in gaya ma. Amma a haka yana hana ai tambaya. Ku ko kuna cewa ai kun gano fanni 309,400 a tambaye ku. Suka ce kun saba da wannan koyarwar, kun kai shi ilimi, me yasa shi bai tallan a zo ba a tambaya, hanawa ma yake. Suka ce ga hadisi cikin Kitabul Ilmi, wato hadisin da Bukhari ya kawo daga Anas dan Malik: kunna nuhina an nas'ala rasulillah, an nas'ala Rasulallah an shay'in. An hane mu mu yi annabi tambaya kan wani abu. Wa kana yujibuna an yaji ar-rajulul gafilu fa yas'aluhu wa nanu nasma'u. Wannan yasa muka daina tambayar annabi, sai dai mukan so a samu mutum wawa ba ƙauye ya zo don saboda su kam in sun zo, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su lokaci yake, in sun zo ya san kayansa sarai. Su zo, wani ma zuwa ya kawai ya kwance mazagi ya saki fitsari sharararararara, aka taso ya ce ku ƙyale, ku kyalen abina, ku banni da abina. Yayi ya gama sai ce to ku ɗebo wasaki na ruwa ku zuba, shi kuma ku kira shi. Ya zauna ya masa nasiha, ya fahimtar da shi, ya ganar da shi, ya sumbanci hannun manzal. Ya ce to kun gani ba gashi ba ya shirya, gobe ba zai koma. Yanzu da an baza mashi, ko dai cutar fitsari ta kama shi, yana ya samu larurar rashin lafiya, ko ya kafirta ma ya tabuta ya zuwa ƙarshe. Suka ce haka mu muna son irin waɗannan su zo, saboda yanzu suka zo wani ma daga tsaye ke ya Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ɗauke ya ce na'am. Wai kaza kaza an ce ka ce kaza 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 haka ne? Ce na ce ko ce a ban ce ba. To ya ake kaza kaza? Ce kaza ne kaza. Duk irin waɗannan suka ce muna son su zo saboda tambayoyin nan ba ma iya yi. In sun zo sai mu samu amsa bagas. Su zo su wata su mu kwashi ilimi. To saboda haka suka ce kuna ganin da yadda ake, amma ku cigiyar me muku tambaya kuke. Ga sahabbai suna ɓoye tambayar su, sai idan an samu masu ƙarancin nutsuwa su zo su yi. Fais alwana nasma'u. Ga hadisin Nawasu dan Sam'an ya ce aqamtu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanatan bil Madina, shekara ta guda a Madina ina tare da manzo Allah, ma ya bisu ni illa mas'ala, tambaya ce nake son mai, ina son in ga gabar yi ko Allah taimake ni wani ya hutar da ni ya mai. Yace ban yi hijira ba lokacin na je Madina shekara guda akan mas'ala ina son in tambaye shi, na zauna shekara guda, in ji Nawas bin Sam'an. Ya ce to ku kuna ganin yadda kuka mai da arhar tambaya, to su kuma salafu ga yadda suke. Kukunan da nan kuke fito da mas'aloli saboda ilimi ya ishe ku. To fa malaman tafsiri fa sun gamu da gamansu. Suka ce ga hadisin Abu Umama ya ce lamma nazalat ya ayyuhallazina amanu la tasalu an ashiya kunna qad ittaqaina an nas'alahu. Tunda Allah ya ce la tasalu, ku daina tambaye tambaye, muka dinga tsoron yin tambaya. Fa ataina arabiyan, da wata tambaya ta taso muka rasa yadda za mu, muka samu wani balaraban ƙauye. Fa arshaynahu burdan, muka bashi rashawa, muka mai kyautar bargo. Suka ce je ka tambayi manzo sallin nabi, je ka tambayi mana annabi abu kaza. Ya karɓa bargo tafi, zo tafi biyo ni yayi gaba. Yaje adana bargon sai tafi, ya rasulullahi kaza kaza, ya ce mai kaza kaza, suka kwafa shi kenan aka wuce. Ce to da haka muka samu amsar, sai da muka sufurto wani, muka biya shi, muka sa shi gaba, ya je tambayar, muka ji amsar.
Suka ce to ku ba kwa jin yadda ake jin nauyin tambaya? Ba a san a bar mutane su tambaye tambaye, as'ilatan tasu'uhum in tubda lahum. In alheri ne a tambaye tambaye, da annabi ya barke ƙofar ta, shi yafi kowa ilimi, ya kulle ta, dan me kuka buɗe kuke tallacewa a zo a zo a zo? Na'am, suna buƙata amsa ko babu? Ba sa buƙata amsa? Suna buƙatar ta. Har yau suka ce ina kuka kai hadisin Bara ibn Azib, wanda shi ma arwato shi da yawa ciki akwai Bazzaru, akwai Abu Ya'la. Yace in kuntu la'ati latati alayya sanatu, ya ce wallahi shekara takan zagayo, uridu an as'ala Rasulullah an shay'i fa akhafu. Shekara, in ji Bara ibn Azib, nake da tambaya ina murƙususu, ina son tambaya annabi ina jin tsoro. Amma ku kun mai da tambaya sassauƙan abu, kun ɓarke fannuka dubunnan ɗaruruwa. Wa in kunna lanatamanna qudumal a'rabi liyas'alu wa nasma'uhu. Yace kai ba ƙaramin farin ciki muke ba mu ga ayarin ƴan mutan ƙauye sun zo gun manzon Allah, saboda mun san za a yi tambayoyi a ranar. Sai a yi ta gudu, mutanen fa sun zo, sai mu ta gudu raddadadadada, mu je mu cika masallaci, su kewaye shi su ta yana ba su amsa. Suka ce har yau ina ga hadisin Abu Darda wanda Bazaru ya rawaito shi, Hakimu ya inganta shi, ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma ahallallahu fi kitabi fa huwa halalun, wa ma harrama Allahu fi kitabi fa huwa haramun, wa ma sakata anhu fa huwa afuwun. Abinda Allah ya halatta littafin sa halal ne har abada, ba wani ijtihadi da zai haramta shi, da haka ka hakura. Abinda ya haramta haram ne har abada, ba ijtihadi zai halatta shi har abada. Abinda yayi shiru kansa fa huwa afuwun, rangwame ne. Ba a ce ka tafi kana istinbadi, kana bincike binciken gano hukunci ba yadda kuke tattunka hukuku ne. Afuwa ce, faqbalu min Allah abiyatahu fa inna rabbakum lan yakun yansa. Ku karɓi rangwamen da Allah ya muku, kan ku tafi kuna neman abin nan da ba a faɗa ba, ya yake, ya za mu gaggwada, ya za a gano, a kabalta, a fito da hukunci. Ubangijin ku fa bai manta ba, balle ku tuna masa. Summa tala, sannan annabi karanta faɗin Allah, wa ma kana rabbuka nasiya. Jama'a, yau ma dai gashi ba mu haɗa ba, ba mu haɗa ba. To bari mu bara gaba kaɗan tunda mun makara. Amin ya rab. Har yau masu musun ilimin tafsiri, kuna gane maganar? Sun suna faɗa shi da ilimin tafsiri ai fito da abubuwan da suka ɓuya ko? To shi yasa suke ta ƙabaltar su da waɗannan cewa ya sa ku shi ga irin yadda annabi ya rakkaba makarantarsa, yana hana ma mutum ya dinga tunanin abin da ya ɓuya, wanda ya bayyana ma an ce ka tsaya iya abin da ka gane. Ku kuma kuna taftin ƙaho da iya binciken ƙwaƙwa ku fito da abin da ya ɓuya. Wa ya sa ku? Suka ce ina kuka kai hadisin Abu Sa'alabatal Khushani? Ta wannan hadisi Tabarani ya sahihi ne, Tabarani ya kawo shi a Kabir na 20 shafi 113, Daru Qudni ya kawo shi, Hakimu, Baihaqi, Ibn Adi, Bagawi, Abu Nu'aym, Zaila'i, duka da sauran sun kawo wannan hadisi. Ga lafazinsa. Abu Sa'alaba ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah azza wa jalla farada fara'ida fala tudayyi'uha. Allah ya farlanta farallai kakku tozarta ta, wa hadda hududan fala ta'taduha, ya iyakance iyakantu iyakoki kakku ketara ta, wa harrama ashiya'a fala taqrabuha, ya haramta wasu al'amura kakku kusance ta, wa taraka ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhasu anha. Mallu shahidi kenan. Ya bar wasu abubuwan ba dan ya manta ba, dan ya bar dama a hannun mutane, wanda ya ga zai yi, wanda ya ga ba zai bai ya bari. To kar ku shiga bincike kai. Suka ce to wannan binciken da kuke yi wa ya sa ku? Ga hadisi daga annabi na hanawa. Jama'a, akwai hadisi cikin Bukhari na Sa'ad bin Abi Waqqas, shine na 7289, yana cikin Muslim 2358. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'zamal mujrimina jurman Man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alatihi. Mafi girman mutane zunubi wanda ya tambaya kan abin da Allah bai magana kai, bai haramta abin ba, ya zama tambayarsa ta jawo aka haramta abin. Wanda ya fi kowa girman zunubi. Sai to ba ku ganin wannan fa lokacin waye kenan, ya ku yanzu da ba a yi magana kan abu kuke kwakulo kunce kunce kuna raba wa mutane? Ba ku gudun wannan hadisin? Wancan fa Allah ne ya saukar da hukuncin, kun ga ba kuskure, tabbas ne, amma kayi zunubi da ka jawo rigimar. Balle ku yanzu da kuke ta saukar da hukuman da hukuncin da ba ku da tabbacin ma daidai ne, wanda ko daidai ne ga hukuncin abu, ba wani abin arziki ba ne. Ba kwa tsoron wannan? Ai kaza bai da hukunci, ya bari min istinbadi, na shiga ne nutsu, na gano, na ga da kaza da kaza, to kaddar haka ne, kafi kowa zunubi. Suka ce banda zunubi ba abin da kuke tara kanku, kuna ta tono hukunce hukunce bayan Allah ya ba su dan rahama ga jama'a, kuku kuna ta jawo su. Anan ne Ibnu Sirin ne yake cewa wallahi gaskiya ne. Yace garin tone-tonen nan, ya ce akwai ta kai su ga Allah ya ce da annabinsa, abin da duk aka yi bisa kuskure na yafi, da duk wanda aka yi dole ba bisa san rai ba na yafi, da wanda aka manci aka yi na yafi. Ya ce amma saboda shegantakar masu kwakwa, sai da suka fara tambayi-tambayi, to wai shin yanzu cikin abin da aka yi dolan nan ma sa kaza ko ma cire? Ya ce ku suwaye? Abin da aka ce na mantuwan nan ne kaza zai shiga ko ba zai shiga ba, ku suwaye? Abin da aka ce wanne ne ɗayan kuskure ko alkhada'u? Ya ce ya ba da amsila, na wuce misalin, amma ya ban da akwai abu da ya faɗa ne mai ban dariya, shi yasa na kawo shi, ban rubuta ba, amma sai na ga ya kamata in hakaitar muku da shi. Wai daga irin abin da ya amsila da suna yadda suke kwakwa kan nasi, an yi hukunci an wuce, sai su kuma sai sun zo sun istinbadi. Wai suna tambayar shin a sa a babin dolatar mutum da aka yafe koko ba za a yafe ba yin zina a sa ta? Wai dalilin su na wannan shine ita zina ai mutum ba zai ta ba sai da gaba, ita kuma gaban mutum in ba sha'awa ba za ta yi zina ba. To shi ne suke son su gano wannan sha'awar da ya yi har ya iya zinan, to ya shiga cikin dole aka yi mai koko a sha'awa ce ta sa shi ya yi. Ibn Sirin ya far musu. To ala ayi hal dai muna dai karanto muku hujjojinsu na cewa tafsiri bai da wani asali, wal iyazu billah. Ina ganin dai abin akwai sun matsa, sun matsa lamba, amma ba ya kamata malaman tafsiri su motsa. Na'am. To ga sunan jama'a, mu kwana a nan. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa la takilna ila anfusina tarfata ayn wa la aqalla min zalika ya rabbal alamin. To wato addu'o'i abin da za mu yi ran juma'a gun zikiri, saboda kun ga nan shi abu ne ya tara jama'a da ga karatu ana sawa a kafofi da addu'o'i da marasa lafiya da ya sunansa talqini da jarirai ran juma'a, har tambayoyi ran juma'a. Wannan juma'ar uzuri ne yana na fito, ina son in fito in zauna lokacin da na saba zama. Waɗannan duk sai a yi sun Allah ya so, don kar mu yawaita al'amuran za su yawa a wannan lokacin, ba zai mu shigar da waɗannan uzuran ba. Na'am. To bi rahmatika ya arhamar rahimin, salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wahid. Amin.
Alhaji Shehu Sani Musa ya ba da naira 10,000. Sharif Ibrahim Adakawa naira 5,000. Alhaji Habibu Adakawa naira 3,000. Salamu alaikum.
Yana maganin To wani wake nan?
Amin, amin.
To ya yake? To a ce ina amsawa da Allah a gaishe shi.
Amin.
To.
Amin.
Amin ya rabbi.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي.
Allah. Karatun tafsirin Jawful Fara kenan kuka saurara tare da Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar, sahibu tahlil, shugaban ɗariƙar Qadiriyar Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 30 a cikin jerin wannan tafsiri mai albarka. Kamar kullum, Auliya Allahi Rikodin Santa ɗauko muku wannan zama, kuma an yi wannan zama ranar Asabar 19 ga watan 5 2018 miladiya. Ga masu buƙatar waɗannan karatuka za su iya ɗauka ta kan hanyar WhatsApp a kan lambobi kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai kuma 08148050923, sai kuma 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.